Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci jama'a. Ina son amfani da dama in miƙa godiya ga waɗanda suka ɗan yi duetting ɗin bidiyo na. Na gode ƙwarai da gaske. Na ga wasu a ƙasan su ba yi suka yi ba sai surutun tsiya. Ni ina so in ɗan ba da shawara, ya kamata masu shirman nan a TikTok ku koma ku yi karatu ne, ba ku zo ku dinga zagin mutane kuna maganganu marasa daɗi. Ka kalli mutumin da ba sa'an ka ba ka ce za ka dinga magana da shi. Yanzu abin ya wuce, ya wuce, ya kai malamai ma sai a ɗau bidiyon malami sai a ɗura ma ashar. To ni dai na yi wani alƙawari, wannan shine na ƙarshe. Wannan iyayenku nake ba shawara, ku waɗanda kuke wannan mummunar ɗabi'a. Wallahi duk wanda na ƙara damƙa, na rantse da Allah, duk wanda na ƙara damƙa ya min abin da bai kamata ba na zagi ko na cin mutunci ko na ɓatanci, na rantse da Allah babansa in ya durƙusa ya riƙe ƙafata ko babarsa, in ba sai na fincike a gun ba, Allah ya tsine min. Wallahi sai dai bidiyon za a yi ta yi ta zagayawa. Shekaran jiya kai a cikin tsukukun nan an kama mutane sun kai 10, amma duk wanda ka kama babansa fa za ga baban da furfura ya zo ya durƙusa ma ko babarsa. Me isa kuke sa iyayenku? Ku kuna nan kuna abu, iyayenku suna can suna nemo abin da za ku ci. Wani ma kuɗin uwarsa ko ubansa zai sa ta ya zo ya data in ba su bashi ba. Amma kuma ka zo ka jawo mar abin da zai zo ya durƙusa a gaban ɗan cikinsa yana neman haƙuri. Na rantse muku da Allah, shekaran jiya abin da ya faru ke. Sati 2 da ya wuce abin da ya faru ke. Abubuwan abin ne ya kai ni ƙarshe. Zan ga yaro ko ya ɗaga hoton malami ya narka mar ashar. To ku shiga taitayinku. Su iyayen ina ba su shawara kuma ku gaya musu, wallahi wannan shine na ƙarshe. Duk wanda ya ƙara shiga ko mata, ni dai ne wannan alƙawarin, saboda in ba mu tashi mun gyara ba, 'ya'yanmu da 'yannanmu za su taso, za ku koya musu yadda ake haka, yadda mutum zai kalli shugaba ya ɗura ma ashar ko ya zagi wani, ya zagi banza. To an daina. Na yi alƙawarin wallahi duk wanda na ƙara kamawa, kuma ina nan da bidiyon mutane sun kai 11 bayan ɗaya, na yi bakancan sai na kamo su. Kuma kowaye kai ka jira za ta zo kanka. A ce ba ma malaman ma da muke da su, malami kawai ya magana ta saba wa tunaninka kawai ka ɗura ma ashar. Sannan na rubuta wannan, wasu suna zuwa wannan rubutan duty wani duet, ina kallon ku, ku je gaban duet ɗin ku ƙara ting sai ku faɗa ku ga me zai ba ku. Kar ku damu da harshe na, shi harshe na Larabci da Hausa ya saba da shi. Yawwa, da Allah mu kiyaye, mu san mutuncin junanmu dan Allah please. Ina godiya wa inda suka ina ba mutanen da suke ganin in an zage ka shawara, hakan ne, duk haka muke. Za a zo a baka ka kama yaro, iyayensa su ta zuwa gidanka, a zo a riƙe ƙafarka, a ta gababan mutum tun daga gate ya to har nan a durƙushe, ko babarsa ta dunkushe. Kai wannan bai ishe ka, wannan bai ishe ka izina ba, kai bai ishe ka ma ɓacin rai ba, a ce wanda ka zaga shi ko babarka ko babanka ya zo ya durƙusa yana ba shi haƙuri. To mutane mu daure, ko an ba mu haƙurin mu fincike kawai, mu ƙyale, mu ƙure shari'ar, mu ƙure shari'ar. Ai mutanen gani suka yi ba a ɗaukan mataki, shi yasa suke haka. Da ƙyale mutum muke kawai, in yayi zagin ka ƙyale shi, ba shi da duniya. In takama yake da likes da followers da sauransu, zai ga ya daina samu, saboda me kai masa ya zage ka? Shi kuma Allah baya zalunci. Kawai ka ba mutum shawara, wani ya fito ma ya ma sharri, ya gaya ma abubuwan da kai a rayuwarka na laifi da baka taɓa yi ba. Wannan mugunta ce. Kuma a social media za ka ji wani malami ko irin matasa masu ilimi haka za su sa bidiyon hoton mutum suna ba shi shawara, sai a yi ta zagin su, wai nan ba wajen wa'azi ba ne TikTok. To yanzu TikTok ba wajen wa'azi ba ne ba, ku da kanku kuke faɗa. And then kuma wasu suna complain cewa ba na bin kowa sai mutum ɗaya. Abin da ya sa na buɗe account a TikTok farko, na buɗe shi ne saboda kada a yi account da sunana a zo a cutar da mutane, a dinka chatting da su ko ana wani abu ko ana wani abu makamancin haka. Shine dalili. And then ka bi wancan, ka bi wancan, wannan kuma sai wanda ka ga ya kamata ka bi sai ka bi. Akwai Hukunce-hukuncen da suke sa ka bi mutum. Shi ma na ga ana ta magana ne, shi yasa na yi magana. Don haka kuma yana ba ku dama ma mutum ku fito min da mutum ko 100 kuke so, ku ce da wani da wani da wani, sai in bi su, ba matsala. Wannan in na bi bin ku ne ma saboda muhimmancin masoya. In kuma masoya na ba su fito da wannan ba, shikenan, ku bar na a haka. Su masoyan na sun yarda su accepting ɗina a haka, dan kai me naka a ciki? Shawarar da nake ba ku, ku daina, don girman Allah, kowanne ya yi harkarsa. Ku daina zagin malamanku, ku daina gaya wa na gaba da ku magana wanda ba ruwanka da shi. Don Allah ku daina zagi. Na rantse da Allah, ni dai na gaya wa iyayenku, duk wanda ya ƙara yi ya zo gabana, Allah sai na ƙure shari'a. Me shi na ƙure shari'a? Sai na ɗau matakin da gwamnati ta ɗauka akan wanda ya wannan laifin. Abu na ƙarshe shine ina so mutane su sani, a manhajojin nan da ake amfani da su, ni na fi son Instagram, saboda shi yana da ƙarancin irin waɗannan mutanen wanda ba su da fahimta, wanda kuma su tarbiyya ba ta ishe su ba. Saboda duk wanda zai zo bad comment a ƙasan account ɗin wanda ya girme shi, so ba shi da tarbiyya gaskiya, a gaya muku gaskiya. Kuma ni na gaya muku, wallahi ina nan da irin wannan abubuwan. Yau gobe kana nan, kana nan da account ɗinka tun kana ɓuya, wata ran za ka buɗe har ka sa alamar da zan kamo ka. Wallahi sai na kamo ka, ba kan ce nake yi dan ma kan ma in fasa. Kuma wallahi wani lokacin sai na waya na gaya wa mutum, ku tambaya duk wanda ya zo ko mata, sai na waya na gaya masa, wallahi sai na yi shari'a da kai, sai kuma na kamo mutum. Yawwa, sau ni abin da nake gani shine in mutum ya gaya ma gaskiya, za ga manya in za su faɗi gaskiya, su kamar malamai ma, za ga sai sun haɗa laifin da ake yi sai su faɗi gaskiyar a kansa. Ba za ka ji sun kama sunanka ba. Saboda me? Ko da kana irin laifin, ko kuma ko da laifin na yara ne, ba za su ce wani wani, saboda me? Su ja girman su. To kai sai ka ja yarantarka. In ka ga irin laifinka ne, ka canja in za ka canja. In ma ba za ka canja ba, kawai ka ci gaba da laifinka, ba sai ka yi magana ba. Amma ka kama sunan malami ka gaya masa magana wai kana neman followers, kai wani mahaukaci ne. Kun ga wannan bakin gashi? To ka nemi abin da zai taimaki rayuwarka tun kafin fari ya fito. Duk abin da za ka yi, ka yi, amma ka tabbatar mai kyau kai. Kai za ka zo ka tara mabiyan da suna ma kallon mahaukaci, ka zo ka tara mabiyan da suna ma kallon shashasha na me? Ka tara mabiyan da suke ma kallon mai mutunci. In mutum bai ma magana ba, ba da kai yake ba. Ko da irin laifin kake, ka canja. Haka Allah ya ce, fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, tanfa'ul mu'minin. Amin. Idan ana kira, shi kira masu imani yake me ake cewa amfana. So in ka ji za a yi nasiha, ka ji kai an shiga rayuwarka, an bata ma suna, to wallahi ka binciki imaninka. Wani ya dan sa hoto yana dan yin wa'azi, ana dan faɗakarwa, to in ba a yi kiran ba, nufin ku saboda ku laifinku, ko kuma in kai magana za a zazzage ka, kawai sai ka daina kiran mutane. Ku daina wannan abu. Ko a ce ka daina magana saboda ka a zage ka, ko a ce ka cika magana saboda ka faɗi gaskiya, babu wannan, ba magana ba ce. Tunda Allah ne ya ce a tunatar, duk sanda kuka ga abin da ya kamata ku tunatar, ku tunatar. Duk wanda bai ji bari ba.